Jama'a barkamu da warhaka, ni ce Maryam Dauda ga labaran duniya. Mataimakin shugaban Amurka Joe Biden ya gana da shugabannin yankin Baltic uku a ranar zagayowar fara fafutukar kawar da tsarin kwaminisanci. Majalisar Kolin Sojin Turkiyya ta yi zama a karo na biyu tun bayan yunkurin juyin mulkin da bai yi nasara ba a watan Yuli domin tattauna yadda za a yi wa rundunar sojin ƙasar garan bawul. Dakaran Libya sun kwato wasu gine-gine a birnin Sirte da ke ƙarƙashin ikon 'yan ISIS tun a bara. Yaƙi da amfani da miyagun ƙwayoyi da shugaban Philippines Rodrigo Duterte ya ƙaddama a watan Yuli ya janyo muhawara akan take haƙƙin bil'adama. Taron 'yan jaridan ƙasashen Larabawa karo na uku da ke gudana a Amman ya tattaro sama da fitattun 'yan jarida 700. Labaran duniya kenan, sai kuma Allah ya sake haɗa mu. Ku huta lafiya.